Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 154. A wannan karan za mu tattauna game da saƙon Abu Ubaida wanda ya saki yana mai tona asiri ko kuma nuna wa duniya gajiyawa ta gwamnatin Benjamin Netanyahu, ta yanda madadin su ci nasarar kuɓutar da fursunoni, sojojin da suke tura su kuɓutar da fursunoni a kashe wasu, a raunata wasu, a kama wasu su ƙara zama fursunoni. Kamar da Abu Ubaida ɗin ya tsokaci game da wasu sojoji na musamman waɗanda dakar Alƙasam a ranar Asabar suka yi musu shigo-shigo ba zurfi, suka ja su wani ramin gidan ƙasa, aka halaka su baki ɗaya, aka raunata wasu tare da yin garkuwa da wasu. Mun saka muku a gurin wani sojin Isra'ila guda ɗaya wanda aka ga an ja shi a ƙasa, kamar an cire masa riga, aka ja shi a ƙasa, aka shigar da shi ramin gidan ƙasa na Hamas. Mai magana a cikin bidiyon yana ambatan cewa wannan ɗaya ne, wato sojojin ɗaya ne daga cikin sojojin Isra'ila da suka shigo gidan ƙasan mu, su gashi dai sun kama su. Mun saka muku bidiyon a yanda yake a gurin. Ba za ku iya ganin bidiyon mai kiliya a nan ba, sai dai ku ga mai dusu-dusu saboda tsaro.
Wannan ita ce makomar sojojinmu a duk sanda suka shiga gidan ƙasanmu.
Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara sauraron tarjuma ganin Abu Ubaida, daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
تستمر حكومة العدو وجيشها الباغي في سياستها العمياء العبثية.
Gwamnatin makiya da sojojinsu azzalumai suna ci gaba da makauniyar siyasar su ta wargi wajen uquba da rusau, suna canjawa daga faɗuwa zuwa wata faɗuwar, suna laliban nasarorin ƙanzon kurege da ɗauka cewa kisan kiyashinsu da matsin lambar soji akan al'ummar mu zai saka musu su samu wata nasara ko kuma ya sa su cimma wata manufa. Manyan mujahidanmu jarumai na ci gaba da koyawa 'yan mamaya hankali a dukkan inda ake fafatawa, suna masu dogaro da Allah, suna riƙo da igiyar sa mai ƙarfi, kuma suna baiwa ƙasar su kariya daga maƙiya azzalumai tsinannu. Kuma ƙarshen abin da ya tabbatar da faɗuwa da hantsil-hantsil ɗin 'yan sihoniya shine abin da maƙiya 'yan sihoniya suka aikata kuma suke ci gaba da aikatawa har zuwa yanzu na miyagun laifukan yaƙi a Jabaliya da Rafa da wasu yankunan. Kuma sojojin mamaya suna tono kaburbura da nufin suna neman daddagaggun ƙasusuwa na fursunoninsu waɗanda su da kansu su ne suka kai musu hari a baya. Suna tura dubban sojojinsu kan tituna a birnin Jabaliya da wasunsu domin su nemo musu gawawwaki. Suna halaka sojojinsu duk saboda tabbatar da buƙatun Netanyahu waɗanda suka shafe shi da maslahar gwamnatinsa mai tsatsauran ra'ayi na 'yan farkisanci. Sannan ya angiza sojojinsa suna tono musu ƙasusuwa na matattu da sunan cewa wai sun ci nasara, sun cimma manufa. Duk da yaƙi da rusau na dabbanci, mujahidanmu sun kafu kuma za su yi ta kafuwa. Sun zartar da gwammai na hare-hare a cikin sama da sati 2 a Jabaliya da Rafa da Beit Hanun da dukkan wajen da ake ta'addanci da kutse. Mujahidanmu suka kai farmaki da bamabamai akan rundunar tallafi Support Forces waɗanda suka rugo wajen, kuma sun harbe su kai tsaye. An fasa waɗannan bamabamai, sai mujahidanmu suka bar wannan ramin gidan ƙasa suka tafi bayan sun kashe gabaki ɗayan waɗannan sojoji, sun raunata wasu, sun kama wasu a matsayin fursunoni, kuma sun kwashe makamai da kayayyakinsu na soji. A kowace rana da maƙiya ke ci gaba da ta'addanci akan al'ummarmu zai zame musu farashi mai tsada, kuma za mu ci gaba da tirsasa musu biyan wannan farashi mai tsada da izinin Allah. Za mu ci gaba da shan gaban ta'addanci a kowane titi da unguwa da sansani da birni, daga Beit Hanun har zuwa kan birnin Rafa. Za mu bayyana ƙarin bayani ga waɗannan ayyuka a lokacin da ya dace da izinin Allah. Daga nan gurin sai Abu Ubaida ya cike da gaisuwa zuwa ga ruhin shahidai da waɗanda aka raunata da fursunoni da kuma mayakansu da al'ummar Gaza, sannan ya cike da
Abin da ya saba rufe maganarsa da shi cewa nasara ce ko shahada, nasara kuma ba daga wajen kowa take ba sai daga Allah.
Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawabai ko tarjama na jawaban Abu Ubaida, kakaki na bataliyar Qassam, game da irin kakarmar nasarar da suka samu a wannan yaƙi da kuma faɗuwar abokan gabansu. Idan mun fahimci maganin Abu Ubaida, suna tabbatar da abu biyu ne. Abu na farko shine kiɗimewa da ruɗewar sojojin Isra'ila ta yanda Sun tashi daga wato tsarin da suke akai na wato ƙoƙarin da ƙarfi da yaji sai sun ga bayan Hamas. Duk da suna ci gaba da wannan yaƙi, amma sun bige da yin abin da huda ƙadangaru kunnuwa ne, shine neman wato gawawwaki na mutane da aka yi garkuwa da su, inda suke tattauna tonon kaburbura. Abin tambaya nan shi, shin neman gawar shine muhimmi ko kuwa a samar da waɗannan fursunoni waɗanda ke hannu waɗanda ba su mutu ba? Menene dalilin da yasa suke neman waɗannan gawawwaki? Ba shakka akwai wata ƙasa. Abin da ya bayyana a gare ni shine sun tsananta binciken waɗannan gawawwaki ne ba don komai ba sai don tozarta al'ummar Gaza. Yayin da cin nasara ya gagara, cimma manufofi ya gagara, bari a rusa komai na Gaza. Kamar da aka rusa gine-gine, aka kashe mata, aka kashe yara, to na kabari ma bai tsira ba, bari a yi aikin ta'addanci na tone kaburburan waɗanda suka mutu tare da tozarta su. A kwanakin baya na ga wani rahoto cewa sun tono gawakin mutane sama da mutum 200. Wannan abun kunya ne suke aikatawa. Ya kamata a ce an musu hukuma, duniya ta hukunta su akan waɗannan abubuwa. Da haka tarihi ba zai yafe musu ba, tarihi zai rubuta cewa ba su ji kan mai rai ba balle matacce. Yadda suka kashe mai rai, haka kuma suke bin kabari suna tona kaburbura da nufin wai suna neman gawawwaki na mutanensu. Ba shakka wannan yaudara ce. In ba haka ba, abin da ya fi muhimmanci shine neman fursunonin yaƙin su waɗanda ke raye, waɗanda suke hannun Hamas. To kuma sun gajiya wajen kuɓutar da su. Saboda haka Abu Ubaida ya nuna irin nasarorin da suke samu, ya nuna irin yadda su waɗannan sojoji suka kai farmaki wannan gidan ƙasa. Ƙarshen al'amari sojojin suka ja su, suka dinga bin su a baya, su ma'ana suna gudu suna bin su, suka shiga wannan gidan ƙasa suna ganin kamar sun samu banza ga sassa. Wasu suka ɗura, aka fafata da na ciki, aka halaka, aka dawo kan na bakin ramin, su ma aka halaka su. Sojojin wato support forces su ma suka zo, su ma aka halaka waɗanda za a halaka, aka kama na kama. Bidiyon da muka sa muku ɗaya ne daga cikin sojoji waɗanda aka ja ramin gidan ƙasa. Sun zo da nufin kuɓutar da fursunoni, ba su kuɓutar da fursunonin ba, su ma sun zama fursunoni. Wannan shine hakikanin saƙon da shi yake so ya tabbatar a cikin wannan yaƙi, tare da cewa za su ci gaba da shan gaban maƙiyansu, za su ci gaba da fafatawa a ko'ina, a kowane yanki. Sannan ya cike da gaishe-gaishen da ya zuwa ga ainihin mayakansu.
Wallahi barnar da suke kai ka san ba dan Allah ba yanda wannan Hamasa za su iya wannan aikin da yake faruwa in bana taimakon Allah. A zuwa yanzu sun rugu-rugu da tanka yaƙi, tanka yaƙi, irin tankokin da duniya a cewa ba irin su fa sai a Isra'ila din, amma su rusu tafi guda 1000. Yan uwa musulmi, bari ga sa yan uwan Falastinawa musulmi addu'a halin da suke ciki a can wajen. Tsakanin da Allah baya mana daɗi, ko bai kamata duk wani musulmi daɗi ba cewa kana kwance a garin ku zaman lafiya, amma ƴan uwanka musulmi ba inda zauna lafiya a ƙasar, ba inda yake da aminci a ciki. An ce su koma su yauɗa su mazaya su koma wani ɓangare, sun mazaya sun koma nan ma an jefa masu bam. Can an ce su koma su buga tanti, can sun koma sun buga tanti. An gutsura hannun yara, yaro yana watan garira bai da kowa a duniya, wanda bai kaba bai ma kai sa wannan bai yana ta garira bai da abin nan, ba abinci, ba kaza ba kaza a halin rayuwa. Musulmi kuma mu a duniya mun kai mu biliyan 2, miliyan 2,000, amma ake mana wannan cin kashin. Ba abin da za mu iya kawai shi ne mu taya su addu'a, taya su da addu'a. Sannan mu yanke dukkan wata sayayya da ka sani kamfani na Isra'ila wanda masana suke ga hoton da ana ta yadawa, sai a yada hoton kayansu duk a yanke a daina siya. Mafi ƙarancin abin za ka iya kenan shine yanzu addu'a da kuma ƙin siyan kayan nasu. Ai ba dole bace sai ka sha kola ko wa'ina abubuwa din. Ina fatan fahimta. Omo da sabulu duk ga sanan kala kala. Allah shi kiyaye, Allah mana maganin matsala, Allah ka ba su nasara, Allah ka ɗora su, duk da kuma suna cin nasara fa. Wallahi ɓarnar da suke kai ka san ba dan Allah ba yanda wannan Hamasa za su iya wannan aikin da yake faruwa in bana taimakon Allah. A zuwa yanzu sun rugu-rugu da tanka yaƙi, tanka yaƙi, irin tankokin da duniya a cewa ba irin su fa sai a Isra'ila din, amma su rusu tafi guda 1000. A cikin wannan wata ku su rusa tanka tafi guda 1000. Ina fatan fahimta. Da motocin ɗaukan mayaka, jirage kuma suna da yawa wanda suka baro da su a gasu nan. Banda maganar sojoji da aka shafe su waɗanda na Falistina, har sojojin kundin balan da ake cewa duk duniya ba irin su. Sojan kundin balan Isra'ila cewa ake babu irinsu a duniya. Wasu sojoji ana ce su Golani. An je an ɗebe su dubu nawa ne an zuba su a Falastinu ɗin, amma sun kusa ƙara su gaba ɗaya. Isra'ila ga za a mata ɓana shine ta kwashe shauran ta koma da su gida, amma sun ɓarar da su gaba ɗaya. Yanzu duk wanda suka koma yaƙin aka kwashe sai ga hauka ta kama mutum, hauka, ciwon hauka, wani ba zai iya bacci ba sai ya sha ƙwaya.
Sai abin nan ga nan haka suna kuka da abin nan. Wai wannan fa ba gwamnati bace su, ba a taimaka masu ba abin nan. Wai Amerika yanzu ta ba da kuɗi ne, cin hanci na ƙarya, wai za ta ba da dala miliyan 10 ga duk wanda ya faɗi source ɗin da su Hamas suke samun kuɗi. Ba ta ba da dala miliyan 10 akan Isra'ila ke cin zali tana kashe ƙasa ba, ba ta bace fa. An zo ne aka ɗan tsugunar da sunan fa, kuma suke kuma masu gwar masu ƙasa. Ku duba dai wannan Amerikan, Allah ka ruguza ta. Duk da mutanen ƙasan wala suna nan suna ta yi iya ƙasa, suna yi, suna iya abin da su iya. Zanga-zanga ne, rubuce-rubuce ne, fim-fim ma suke kulla irin tamsiliya ɗin nan. Ɗazu na ganin wannan shugaban sakataren nasu, mai sunan shi, Blinken ne ko, ya zo fitowa inda su 'yan American hanyar da ke bi sun sa da jini, suna ta jifan shi da jini, suna abin nan, suna nuna baƙin ciki, damuwa akan abin. To ba ma ce Allah rusa America ba. To waɗanda suke dano, Allah ka tarwatsa, ka wulaƙanta su. Allah ka ɗauki mataki akan wani mutane. Su kuma litsina, Allah ka sa masa mafita, ƙarfa su, ka masu mafita a cikin wannan lamari gaba ɗaya. Allah ka kawo mafita, Allah ka rayar da zukatan musulmi sai abin da ya kamata.